Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi shi a ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance ku a cikin wannan shiri, kuma cikin yadda Allah a cikin wannan shiri ina tare da Comrade Bello Basi Fage, matashin nan dan gwagwarmaya a al'amuran da suka shafi ƙasa. Comrade ne maka barka da zuwa.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ci gaba da sauraron shirin ɗaurin ɓoye.
Sai kuma lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista, muna sake maka barka da zuwa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To masha Allah, yau honorable ya ɗan yi balaguro, an tafi garin su iyayen ƙasa.
To ai shi ba yana cikin iyayen ƙasa.
Honorable ɗin?
Eh mana, ai babban giwa ce.
To ni dai ba ruwana, ko ta kwangilar ce ta fashe wansa ne.
To ai babban yaya, ai ka san yayin wuyansa yayi ko yayi.
Ta yi maka alƙawari ka ƙi karɓa, amma dai tunda baya nan ba zan magana ba.
Shi da dakta ne suka yi alƙawari suka kasa cikawa. Wai na dakta, ya kamata fa kai wani abu.
Dakta, jarabawa aka yi, ban yi test ba.
To ai ya kamata ka rinka cin test, bai kamata a ce kana faɗuwa ba.
Gaskiya.
Wallahi bai kamata a ce.
Ba ban da CA.
Ni ka san ni gwani na a ɗaurin ɓoye dakta ne.
Taku ta zo ɗaya, ka san da wani abu zan faɗa amma dai na fasa. Akwai wani sako da dakta yake ban, amma dai sai mun haɗu dai. Muna godiya ƙwarai dakta, Allah ya ƙara lafiya. Kamar Bello Basi Fage, mu fara da wata ganawa da aka yi ta musamman a zauren tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya. Sun zauna kan al'amuran da suka shafi ƙasa. Akwai shugaba Buhari, akwai shugaba Jonathan da su Abdulsalam da dai sauransu. Zama ne da ake ganin za su ba shi shugaban ƙasa na yanzu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shawara kan halin da ake ciki, musamman ma a daidai lokacin da ƙasar ta yi ɗumi na matsalar lalacewar tattalin arziki da kuma yunwa da al'ummar ƙasa suke fama, har sai ta kai ga sun fito yin zanga-zanga. Na san ka bibi labarin zaman da suka yi, abubuwan da suka fito da irin shawarwarin da suka bayar, me ka kalla da zai iya zama alfanu ga al'ummar Najeriya?
Wato Muzammil, shi irin wannan taro, taro ne wanda ake kiransa da Council of State Meeting. Wato wani taro ne wanda ya haɗa jigajigan masu faɗa a ji a ƙasa waɗanda suke da dogon tarihi na sanin menene ya faru jiya da shekaran jiya wajen gudanar da shugabanci a cikin ƙasa. Normally suna zama su tattauna watanni shida shida. To amma tun zuwan gwamnatin shugaba Tinubu, wannan majalisa wacce take da ƙarfi ta haɗa kowane ɓangare na gudanar da gwamnati, ɓangaren shari'a, ɓangaren majalisa da ɓangaren zartarwa da kuma ma ɓangaren gwamnatocin jihohi. Sai kasance tun zuwan shugaba Tinubu ba a yi irin wannan taron ba. In za ka iya tunawa, a tsohuwar gwamnati ta tsohon shugaban ƙasa Buhari, za ka ga cewa ana yin wannan taron kusan akai-akai, ba a daɗewa ba tare da an yi wannan taron ba, duk da kasancewar ba mu ga tasirin wannan taron a zamanin shi Buhari ba. Amma a yanzu mun ɗauka cewa tun da shi shugaba Tinubu ya zo, musamman wannan daga da ta tunkaro Najeriya, saboda duk mai hankali idan ya tsaya ya kalli a 'yan sati 3 baya irin yunkuri da matasa suka yi sakamakon mummunan hali da suka samu kansu a cikin ƙasar nan, to abu ne wanda ya kamata a ce masu hankali ko kuma waɗanda ake musu zaton kallon hankali a cikin ƙasa su zauna su duba abin da duba na basira, a haɗa tunani da waɗanda suka yi mulkin Najeriya a baya da waɗanda suke yanzu, a ga wace hanya za a ba a samo wa Najeriya mafita. To amma abin takaici Muzammil, wannan taron da ya haɗa waɗannan mutanen, mun ɗauka cewa za a samu wani kyakkyawan sakamako a ƙarƙashin wannan taron, sai ya kasance sun haɗa kai gabaki ɗaya sun mara wa shi shugaba Tinubu baya akan wannan takun da ya ɗauko wa 'yan Najeriya wanda aka fi sani da anti-masses policy.
Kamar ya sun mara masa baya?
Sai ai ka gane, ai in ka lura shi anti-masses policy da ake magana yanzu an yi kwansa ne, an kyankyashe shi a zamanin Buhari. Ka gane ko? Ko kuma in ce ma an so a kyankyashe shi, an fara yin kwansa matakin farko a zamanin Jonathan. A daidai wannan lokacin tun da 'yan Najeriya ba a yi amfani da waɗansu mutane makiya talaka ba, sun yi tokare talakawa irin malamai da sauran 'yan siyasa.
Wasu malamai.
Wasu, ai ba sai an zo nan ba, ai na faɗa wancan satin na uku da ya wuce. Buhari duk wani policy da ya cutar da talakan Najeriya bai samu dama ya cutar da su ba sai da haɗin kan waɗannan malaman da kake magana. A cikinsu akwai waɗanda suka yi mai kamfen ɗin da 'yan jagaliyar siyasa ma ba su yi ba. Ban taɓa jin waɗannan jagaliya da ya ce gidan Buhari babu interlock ba. Ban taɓa ji ba. Wallahi ban taɓa ji ba. Kaga kololuwar jagaliyanci kenan, amma na samu malamin addini da ya ce gidan Buhari babu interlock.
Yana nufin me kenan?
Wai yana nufin tsabagen zuhudu, kuma ba gaskiya ba ne. Yana cewa kujerar gidan ma wai bera ne yake ci. Malamin addini yake cewa rigarsa bata canza ba, shi bai canza ba. Kai ba sai.
An gaya ma ba. Duk wanda ya ga Buhari kafin ya zama shugaban kasa da in ka gan shi yanzu, kai ka san ba ɗaya ba ne. Amma malamin addini shi zana ce kamfen ɗin da suka yi wa Buhari da tokare talakawa da suka yi wa Buhari aka samu dama aka kyankyashe.
Bari sai na ce wani abu.
A'a, sai na ƙarasa minti ɗaya. A'a, bari ƙarasa ba Ina ai ka banni na ɗauko magana zan ka manta.
Ai, abin da zan gaya maka.
Gaban ne.
Ina zuwa, ina zuwa.
Akan gaban ne. Ai, a malaman addini, a malaman addini, Comrade, a wannan Yabo Sokoto ya ce Buhari sai da aka ga canji a kumatunsa bacin ya zama shugaban kasa.
To ya sauka.
Ai baka ce malamai su ce bai
Ai tsaya ka ji ai tsaya ka
A ya ce wasu, ai ya ce wasu.
Ai tsaya ka ji, Muzammil. Ai duk mai hankali ba zai kalli Buhari ya ce wai bai canza ba. Ba wani mutum da zai kalli Buhari kujerun gidansa wai ya ce bera suna ci. Ba wani mutum da mai tsoron Yana kan mulkin ya faɗi shi za na gaya ma kamfen, ka gane tokarar da suka yi wa Buhari, suka tokare masa talakawa, yan jagaliya waɗanda suke zuwa su yi ƙarya a gidan rediyo ba su yi wannan tokarar ba.
A da yake nufi?
Na ji mataimakin shugaban ƙasa yana makamancin maganar a satin da ya wuce, yana cewa shugaba Tinubu ya taɓa zuwa gidansa, girki ake ci, amma saboda tsabagen zuhudu shi kwaki ya sa da gyaɗa yana ci.
In ji mataimakin
Eh, sai na tuna, sai na ce to kaga wancan labarin kamar kwaikwayo yake da wancan malamin.
A to ai dan an yi nishaɗi an ci kwaki ba laifi bane.
Mun tafi ba kan wancan, yana nuna tsabagen zuhudi, ya ce ya ma fi shi sa kaya masu kyau, shi duniya bata dame shi ba, ci gaban Najeriya.
Rigar Kashim Shettima ta fita Tinubu kyau.
Eh, haka ya ce, ka gane ko? Sai na tuna bayanin wancan malamin, sai na ce kai, wato duniya kai fa wani abun fa sai an je gaban Allah zai ware na shi. A duniya ba wanda zai mana wata fafuka, an riga an yi walƙiya, mun ga idan kowa, mun ga kowa. Banda wannan sharrin, ina gaya ma abin da yasa a zamanin Jonathan da aka yi wancan kwan na farko, ai tun a lokacin aka fara suwa a fito da wannan tsare-tsare ne iri-iri na ayi wa talakan Najeriya matsa gyaɗa, sai ya kasance talakawa suna da 'yancin nuna yatsa a wannan lokacin.
Lokacin Jonathan.
Lokacin Jonathan. Babu wannan tsarin na cewa a amfani da malamai su zo su yi wa mai mulki kamfen, su haramta masa nuna wa mai mulki yatsa, irin zanga-zanga da sauransu.
Ba da fatawa.
Eh, sai kasance duk Najeriya ta fito ta nuna duniya ba ta goyon bayan shugaba Jonathan. Wannan abun shi ya taimaki Jonathan ya gama mulki lafiya, ya gane cewa wancan anti-masses policy din ba zai iya implementing din shi ba. Amma ya so ya yi. Da Buhari ya zo sai ya kasance waɗanda za su fito su nuna masa yatsa an tokare su, su ne talakawa. Kamar masu cewa zanga-zanga ba ta yi amfani ba. Mu mun ga amfaninta. Shi wannan fitowar da talaka yake fitowa ya nuna duniya cewa wancan tsari da shugabanni suke kai bai da shi ba, yana gyara ɓannar shekara 10. Ya fi duk wa'azin da waɗannan malaman suke zuwa suna cewa suna wa shugaban ƙasa shi, domin ba a taɓa ganin wani impact ba. Tun zamanin Buhari, minti ɗaya sauraron nin ƙarasa, ka gane ko? To saboda haka sai ya kasance an bar shugaba Buhari ya ci karansa babu babbaka tare da tokarar wa'ancan malaman. To wannan ne sanadiyan musifar da talakan Najeriya ya shiga ta shekara 8, wacce a yanzu aka ɗora ta akanta. Ina tabbatar maka da irin zanga-zangar da aka yi wa Tinubu an yi wa Buhari, shika-shikan wahala da ya so ya bare wa talakan Najeriya ko kuma ya bare sa a shekara 8, wallahi Muzammil sai ya tattara shika-shikansa ya sa a jaka, domin ba zai yiwu ba. Saboda wannan zanga-zangar ai alama ce ta faɗuwa. Inda an wa Buhari tun a first level da bai zo next level ba, da ya faɗi zaɓe. Alama ce ta faɗuwa. A cikin shika-shikan faɗuwa shine shika-shikan farko. Idan waɗanda suke cewa ba ta yi amfani ba ba ta sai ba sani ba, wannan shine amfaninta. Ka gane ko? To sai ya kasance wannan musifar an kasa kyankyashe ta lokacin Jonathan, sai aka zo aka buɗe ta a zamanin Buhari. Duk mai hankali ya san an sauya akalar siyasar Najeriya da yanayin yadda ake cin zarafin talaka da shakar rashin imani da ake masa a zamanin Muhammadu Buhari. A lokacin aka sauya akalar gabaki ɗaya. A da akwai kunya tsakanin mai mulki da talakawa. Ka gane ko? To sai kasance an share wannan kunyar, sai aka zo zamanin Tinubu. Tinubu da ya ga cewa an ƙyale Buhari ya ci karansa babu babbaka, zance ne na gaskiya. Dan arewa a zamanin Buhari shine ya kasa nuna Buhari yatsa, amma dan kudu ya nuna. Shi yasa dan kudu ya cin gajiyar gwamnatin sama da dan arewa.
Ta Buharin ma?
Ta Buharin. Ai ni yanzu Yarabawa sun burge ni saboda ɗansu ne akan mulki, ba su yi munafunci irin na 'yan arewa ba, sun ki fitowa zanga-zanga. Su ne akan gaba.
Ai yan arewan sun fito yanzu sun nuna rashin jin daɗi su.
Ai ba ɗansu ba ne akai. Ina fatan ka gane. Ba ɗansu ba ne, kuma gumu ta kai gumu. Wasu sun gane cewa waɗancan da suka yi waccan tokarar a baya ba su da wani tasiri. Sun san ƙarya ce. Ka fahimta? Amma yanzu Yarabawa sai ya kasance su ne a sahun gaba, ɗansu ne akan mulki, wanda yana nuna maka ilimi, wayewa, sanin ma menene Najeriya. Duk wanda ya san menene Najeriya ya fito ya maka maganar wai zanga-zanga ko ya ma wata barazana akan zanga-zanga, raini ne. Ka gane ko? To sai kasance waɗannan shika-shika waɗanda aka fi sani da anti-masses policy, waɗannan shugabannin guda biyu waɗanda suka je suka ce Tinubu daidai yake kai, Buhari da Jonathan, su suka kalle shi suka ce wannan tsarin da ake kai daidai ne. Suna ɗaya daga cikin waɗanda suka je wannan council meeting ɗin da aka yi. Sauran ma ba su je ba. Irin su Abdulsalam Abubakar da General Gowon sun zo ne a Zoom, virtual meeting suka zo. Ka gane?
Ta kwamfuta aka yi da su.
Ta kwamfuta, su ba su zo ba. Amma waɗanda suka tattari gabaki ɗaya, inda zaka san clique ɗin da suke amfana da Najeriya, wato masu Najeriya, waɗanda duk wani ƙyanƙyasar wahala da za A yi wa talaka su ne main beneficiary na wannan musifar. Su ne suka zauna suka ce layin da Tinubu yake kai daidai yake kai.
Wai ai ba su fito sun faɗi wannan kalmar ba, amma kana ta cewa sun goyi baya.
A'a, to in aka ce suna goyon bayan shugaba Tinubu, me suke nufi? Policy ɗinsa suna goyon bayan sa.
Ita bayan an gama gane cewa suka yi suna goyon shugaba
Rahoton da ya fito suna goya masa baya, suna bayan sa. Wani amma da ake ya nuna cewa suna goya masa baya, kuma ba waɗancan tsofaffin shugabannin ba da na gaya maka, su daman suna ɗaya daga cikin main beneficiary na wannan musifar da talaka yake ciki. Ba ma tunanin Buhari da Jonathan wai su kalli Tinubu su ce ba daidai yake ba, domin duk policy ɗin da Buhari ya yi a Najeriya, Jonathan shi ya so fara yin sa. Duk policy ɗin da Tinubu yake a yanzu an fara shi ne a zamanin Muhammadu Buhari. Ka gane ko? To saboda haka ba ma tunanin Muhammadu Buhari da Jonathan wasu kalli Tinubu su ce ba daidai yake ba, saboda kar ka manta shekara ɗaya da ta wuce an ware musu wajen naira miliyan 10,000 tsofaffin shugabanni.
Shugabannin ƙasa.
Yes, na ji daɗi dattijan arziki bai je ba, Obasanjo. Ko ba cuwali ma bai je ba kwata-kwata.
Shi ba.
Yes, to ai ko kaka ko ƙarya yake ya nuna cewa, ka gane, indirectly yana ɗan goyon bayan 'yan Najeriya.
Me yasa ka kira shi dattijan arziki?
A dattijan arziki yanzu wanda dattijan ne a Najeriya yake fitowa ya kalli gwamnati ya ce ta yi ba daidai ba? Ai duk da kasancewar ya yi rashin daidansa mun sani, amma an ka kwatanta shi da waɗannan mutanen ya fi su daraja a wajen duk wani mai hankali a Najeriya. Ka gane ko? A cikin lalacewar ƙasa ka kalli irin abin da ake a gwamnatin Obasanjo. An yi abubuwa na rashin kyautawa, amma har yau in ka kwatanta da waɗannan mutanen zaka ce gwanda shi. To shi kaɗai ne wanda yake tsohon shugaban ƙasa zai iya kallon rashin daidai ya ce ba daidai ba ne, duk da kasancewar shi ma ya rashin daidansa.
Ai baka san uzurinsa na rashin zuwa ba. Ba lalle ne saboda wajen baya tare da su ba ne.
Duk wannan mitin din da aka yi a lokacin Buhari an yi shi wajen guda shida in ban manta ba. Na ga guda biyar, babu wanda Obasanjo bai je ba. Babu wanda bai je ba. Ka gane ko? Tsarin tafi da gwamnati ya san cewa akwalan takunsa bai kai nasa ba daidai da kaso 1 bisa 10.
Amma baka ganin akwai bambanci na cewa tun farko shi sun raba gari da Tinubu batun ƙungiya wannan yana kaza ne.
Ba wani raba gari da suka yi da Tinubu. In akwai wanda ya fito zahiri ya nuna sun raba gari da Obasanjo, Buhari ne. Saboda ai dagar da aka yi, kaka manta fa Buhari ya taba cewa daga 5 ga watan Mayu 2020,
Kamar lokacin Yar'adua ne ko?
No, lokacin Yar'adua ne. Ya ce babu gwamnati a Najeriya.
Idan ba a rantsar da shi ba.
Ya yi wannan maganar. Ka gane ko? Ka kalli daga har da ta kai ya fito ya irin wannan furucin, daga ce tsakaninsu da Obasanjo. Amma Obasanjo bai taba missing ko kuma ya yi missing sau ɗaya sau biyu a council meeting da aka yi a zamanin Buhari. To kaga ba maganar daga tsakaninsu da Tinubu. Wanda a zahiri ba za ka iya fito da wata daga tsakaninsu da Tinubu ba. Sai dai ka ce a'a, sun fahimci rayuwa sama da mu. Ai daidai da ƙungiyar wannan ya masu ƙungiya Afenifere. Ai ta fito ta nuna ba ta goyon bayansa akan waɗannan wasu abubuwa, wasu policy nasa. Shi sa nake gaya ma inda suka nuna ƙwarewa da wayewa tsakaninsu da mutanenmu. Mu mutanenmu sai ya kasance mun yi munafunci a zamanin Buhari. Sai munafuncin sai ya fi cin mu sama da kowa. Kuma barin gaya ma.
Ka sani ko jin daɗin gwamnatin 'yan arewa suke a lokacin?
A in sun ji sun sani yanzu suna jina, in ma ba su ji ba sun fi kowa sani. A yanzu kowa ya fa yana ji a jikinsa. Waɗanda suka zauna a wannan mitin ɗin, Muzammil, akwai tsofaffin gwamnoni ko kuma tsofaffin shugabanni waɗanda suka je directly da Buhari da Jonathan. Sai kuma waɗanda ba su je ba suka yi mitin virtually, su ne ga wanda Abdulsalamu. Ban ji labarin shugaba Babangida ba da Obasanjo, ina tunanin kwata-kwata ba su je ba. Ka gane ko? Sannan kuma sai Senate President shi ma ya je, sai kuma SGF, wato Secretary to the State Government, sai Chief of Staff, sai gwamna na Rivers State, sai na Imo, sai na Borno, sai na Nasarawa, sai na Kaduna, sai na Kebbi, Kogi, Gombe, Kano, Plateau, Ondo, Taraba, Yobe, Delta, Ebonyi, Lagos, Zamfara, Enugu, Kwara, Jigawa, sai kuma gwamnonin da suka ce virtually su ma suka yi ta Zoom ba su je ba directly. Su ne Abia, Akwa Ibom, Adamawa. Ban ji Kauran Bauchi ba. A gwamnonin Najeriya, duk da kasancewar bana goyon bayan gwamnonin Najeriya, amma shi shi kadai ne gwamnan da ko yaudara ake ya fito ya nuna yatsa.
A gurin?
A ba ko da ai bai ma je ba.
Shiwa.
Shi Kauran Bauchi, ban ji gwamnan Bauchi a Ya nuna yatsa, ya nuna cewa akwalar takun da gwamnatin take baya goyon baya, ko ƙarya yake ya kamata ya burge.
Ya nuna yatsa a me?
Duk waɗannan gwamnonin na ƙasar nan babu wanda ko dan ya raina wa al'ummarsa hankali ya taɓa fitowa ya ce tsarin da ake kai a yanzu ba na daidai ba ne. To waɗannan mutanen su ne suka zauna mitin. A cikin su bayan nan akwai tsofaffin alƙalan alƙalai, akwai Justice Alfa Falgore, akwai Justice Mahmud Muhammad, akwai National Security Advisor, akwai Attorney General of the Federation, akwai Finance Minister, akwai Works Minister. A cikin waɗannan da na lissafa maka gabaki ɗaya, ka gaya mun wane ne baya cin gajiyar wannan akwalan takun da ake wa talakan Najeriya? Babu. Saboda haka kai tunanin mutanen nan wai za su kalli policy na shugaba Tinubu na anti Su so su ce masa ba daidai ba ne, ai mutum ma ya yaudar kansa. Saboda haka abin da muke zaton mu ji ne daga wajen su ya fito, daman ba ma zaton mu ji an ce, ina kake zaton ka ji an ce wai layin da ake kai a yanzu daga wajen Buhari ya ce ba daidai ba ne?
Amma dai a ce tsofaffin shugabannin ƙasa sun yi zama don nema a ƙasa mafita, ka ce baka ga wani abin yabawa da suka yi ba a ciki.
Yanzu Muzammil, misali, aikin hankali ne din Najeriya a yi zanga-zanga irin wacce ba a taɓa yi ba. Mata, yara ƙanana, ba a taɓa zanga-zangar da zaka ga yara saboda tsabagen musifar talauci da mutanen nan suka sa mutane a ciki ba irin wannan zanga-zangar. Mai imani, mai imani, mai daraja, wanda yake tunanin zai mutu ya shiga aljanna, ba zai taɓa kallon wannan layin ya ce daidai ake kai ba, a daidai lokacin da mata da yara suka fito kan titi suna kukan yunwa. A wannan lokacin ana wasan kura tsakanin gwamnoni da fadar shugaban ƙasa, miliyan 500 miliyan 200, miliyan 30,000, miliyan dubu kaza, sannan mutum ya zo ya ce daidai ne. Ai kai ka san cewa ko mutum ba a ce maka bai san abin da yake ba, kalmarsa kawai ta isa ta nuna maka.
Allah ya kyauta. Barista, ya ka kalli wannan zama na tsofaffin shugabannin ƙasa da kuma wanda ya isa a faɗin Najeriya don gane da wannan zama da suka yi na halin da ƙasa take ciki da ƙoƙarin yadda za a kawo maslaha domin al'umma su rayu yadda ya kamata?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato idan ka kalli situation din da ake ciki a Najeriya, ka gane ko, zaka ga ita ƙasar ta zama polarized.
To, me polarized?
Ma'ana 'yan ƙasar, ka gane, an rabu gida biyu, da waɗanda suke cikin ƙaƙa na kayin talauci da jin yunwa da wahala, ka fuskanta ko, talakawa kenan, da kuma waɗanda su suke cin riba na wannan ƙaƙa na kayi da talauci da talakawa suke ciki. Mafi yawa za ka ga duk wanda ike da amfanuwa, personal amfanuwa da wannan halin da ake ciki na janye subsidin man fetur, ka gane ku, ba za ka taɓa gani ya fito ya soki wannan tsarin da Najeriya suke tafiya a ciki ba. A ciki har da gwamnonin jihohi, kafin a zo lamarin zanga-zangan nan ba wani gwamna da i Allah wadai da wannan halin da 'yan Najeriya suke ciki na yunwa, kaka na kayi, sakamakon janye tallafin man fetur, sakamakon janye tallafin wutar lantarki, sakamakon janye tallafin karatun 'ya'yan talakawa, sakamakon janye tallafin lafiya da aka shiga. Saboda me? Haka yana nufin cewa ɗan majalisa da sanata da gwamnoni kowanne jakarsa ta tsabar samayyarsa daga federal government za ta ƙaru. Wanda at the same time, ka gane ko, shi kuma talaka jakar tsabarsa ta yunwa tana karuwa. Akwai wani matsanin scholar a political science, dama abin da yake faɗa cewa shi politics is interclass struggle between the oppressed and the oppressor who are in constant enmity. Shi siyasa ba komai ba ne sai gwagwarmaya tsakanin ajin mutum biyu, tsakanin wanda ike tursasawa da wanda ake tursasawa. To saboda haka duk wanda ike cikin ajin masu amfanuwa da wannan tursasawa talaka da ake yi, ai zai yi wahala su fito su ce wannan abin da ake yi ba daidai ba ne, har tsofaffin shugabannin kasa. Saboda me? Bajetin ɗin da ake musu na ci gaba da tallafawa rayuwarsu. Ka duba fa wani kashin dankali, talaka ka ce ba za ka iya biya mar tallafin man fetur ba, amma kuma tsofaffin shugabanni da suka mulki ƙasar za ka tallafawa rayuwarsu ta har abada. Ka fuskanta ko? Yanzu ran nan ina karantawa sai na yi coming across, nake jin wani tsohon shugaban ko Peru ne, cewa a duk duniya ma shine tsohon shugaban kasa da ifi kowa talauci. Shi ba babba da jaka ba ne, dan albashin da ake bashi na matsayin shugaban kasa 90% ya datse shi, ya ce a miƙa wa talakawa.
Kyauta.
Kyauta. Gidansa da yake ciki a ƙauyensa inda aka haife su nan ya koma, da kashi sai matarsa sai wani karensa mai kafa uku.
To, Karen ma gurgu.
Gurgu. Wallahi gurgu ne. Ka fuskanta ko? Asibiti da ike zuwa irin asibitin da talakawa suke zuwa a cikin ƙauyensu. Ka fuskanta? Ba shi da komai, irin bitil ɗin nan, tsohuwar bitil. Ka fuskanta? Ai haka ake shugaba, ka jagoranci al'umma, ba kai ka zama babba da jaka ba. To saboda haka kai wani tunani kake yi? Buhari kaga al misali ni ina ga an zo irin wasan da ike so ne. Ai baya Tsohon shugaban kasa.
Wani Buhari?
Ai baya zuwa wannan executive council meeting, baya zuwa na Jonathan, baya zuwa na Umar Yar'adua, baya zuwa na Obasanjo.
Tun da i zaɓe i faɗi 23 virtual ɗin ma da yanzu su Abdulsalami Abubakar, su General Gowon, amma da yake shi ai labarin zuciya aka ce ka tambayi fuska. To shi ba zato ake ba, da harshensa i fito ice yana jin daɗin abin da Tinubu ya yi na musgunawa talakawa, na ƙara masifar wannan janye tallafin man fetur. Shi tunaninsa kawai saboda masu zuwa su ce mar ka sauka daga aiki lafiya, kada su samu kuɗin motar da za su iya zuba mai su zo wajen su kawo mar ziyara.
Ba sauƙaƙa musu, sauƙaƙa musu yayi, barista.
Saboda haka yana daga cikin waɗanda suka buga sitamfin ɗin cewa wannan abin da Tinubu ya yi, ya yi shi daidai. Na gaya ma, akan wannan halin da talaka ike ciki a Najeriya, an rabu gida biyu. Ana gama zanga-zanga a Najeriya, ai waɗannan su ƙara maimaita abin da iyayen gidansu suka faɗa suka yi.
Suwa?
Duk waɗannan tsofaffin shugabannin ƙasar da suka ce Tinubu daidai ike yi. Ai ana gama zanga-zanga, ambassador ɗin United Kingdom a Najeriya da na United States of America, na America da Ingila suka fito suka ce abin da Tinubu yake yi na tsarin karya naira, na tsarin janye tallafin man fetur, ala siraɗil mustaqim yake, daidai yake yi. To yanzu dan Buhari ya fito ya maimaita wannan abin, Jonathan ya maimaita wannan abin, da ragowar gwamnoni da suke wajen, me zai baka mamaki? Ka fuskanta ko? Akwai cin amanar da tafi al misali mutane ku dinga ɗaukar matakin da zai jefa ƙasar ku da al'ummar ku a cikin tashin hankali. Duk shugabanci na gari a duniya, duk shugaba na gari a duniya, duk wanda ya iya mulki shine ya ɗau policy, ya ɗau mataki da talakansa in ya gan shi a ko ina ne zai yi san barka, iya alfaharin cewa wannan shugabana ne. Amma ba i zamanto ya hau irin turba irin ta daga ƙarshe shigen irin maganar da Allah ya faɗa akan su Fir'auna shi zai tabbata a kansa ba. Ka san Allah cewa i da su Fir'auna wa utubi fi hazihi dunya la'ana, duk inda suka ba a duniyar nan da la'anta ake bin su. To saboda haka sai ka yi wa al'ummar ka aiki na gari, shine zaka ba kyakkyawan ambato. A Najeriya an yi shugabanni waɗanda kullum shugabannin nan, ka gane ko, a taken Najeriya cewa ake "The labor of our hero past shall never be in vain."
Tsohon take kenan.
A tsohon take cewa aiki nagari da tsofaffin shugabannin nan mu suka yi na baya, ka fuskanta ko, ba zai taɓa tafiya a banza ba. To shi ma wannan aikin da ake cewa sun yi nagari an shafe su, an shafe wannan aikin daga tarihi, amma ba zai shafe daga kwakwalen al'umma ba. Irin su Ahmadu Bello da tarihi ya nuna ba su saci dukiyar al'umma ba, irin su Tafawa Balewa da suka zo da policies din cewa ya za a yi kai catching up ku 'yan arewa ku zamanto daidai da 'yan uwanku na kudu, irin su General Murtala Muhammad, ka gane ko, da i zamanto su abin da suka mallaka personal earning ɗinsu da Allah i ba su mulkin, ka fuskanta ko, sai suka ɗauko shi suka zuba shi a cikin jakar tattalin arzikin Najeriya. To saboda haka duk lokacin da aka ambaci su Murtala, aka ambaci Tafawa Balewa da ragowar shugabannin da suka taimaki Najeriya, addu'a ce da fata na gari ike bibiyar su.
Kuma Murtala an ce yana matashi shekara 30 ko?
Ya mutu yana ɗan shekara 38. Duk su Sardauna, by the standard ɗin waɗannan mutanen da tsofaffin da suke jagorantar ƙasar a irin wannan tuƙin tsayen da, ka gane ko, talaka ike abin nan, ka fuskanta, a shekaru sun haifi su Sardauna. Su Sardauna duk ba su kai 60 ba. Yanzu kana zancen 'yan shekara 80 80, wanda kuma shi ɗan shekara 80, ka fuskanta ko, ai kamata iya fara tunanin kabari, i fara tunanin good legacy da zai bari bahan, yabo da zai bari a bayansa, ka fuskanta ko. Amma ka sai da yau ɗin talaka, ka sai da gobansa, ka sai da jibinsa, ka sai da gatansa, ga kuma sharrin abubuwan da aka fara shukawa na ciwo bashi da aka kai Najeriya halin iri yasu ya fara tasowa, har an kama jiragen shugaban ƙasa guda uku.
Shine ai batun da za mu zo nan.
Ai shine nake gaya ma, irin sharrin kenan, ka gane ko. Kuma wallahi wannan abin in ba Allah ne yi maganin sa ba, shekara 100 masu zuwa haka za a dinga wa Najeriya. Da jirgin ruwa ya wuce, ai wuf a kama shi, da jirgin mai ya wuce a kama shi. Da ma a ce waɗanda suka saci dukiyar suka je suka ɓoye ta a can da su da iyalinsu in sun tafi hutawa, a ce su za a dinga runguma ana mai da su tsarin bauta, to da ɗan Najeriya sai ima celebration.
'Yan ƙasa ne fa, 'yan ƙasa ne.
In abin da nake ce ma, in aka kama ɓarawo wanda ita tabbata shi ɓarawo ne, azzalimi, ya saci dukiyar al'umma, ita fa aka ce an kama shi, ka fuskanta ko, ko da laifin satar ko da wani irin ai an kakkama su. Al misali, ai an samu tsohon gwamnan James Ibori, an kama shi ya je ya prison abin nan.
James Ibori ko?
An kama Jafari Alamisiya an kama shi, an gurfanar da shi a kotu, yana tsare, aka ba da belinsa. Daga ƙarshe i gwargwaro shigar mata i fito. Saboda haka da a ce barayin ake kamawa ba wai national resources ba, ka fuskanta ko? Wataran in ba a yi sa'a ba, wannan halin ni yasin da aka kai Najeriya, wallahi in ba a yi sa'a ba sai an wayi gari watakila a fara zuwa kuma national asset har cikin gida a dinga zuwa ɗaya bayan ɗaya ana gurgura su.
To Allah ya kyauta. Za mu leƙa sashen mu na talla, da mun dawo shirin namu zai ɗaura.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Al'ummar Kano da ma sauran sassan jihohi, a albishirinku, shahararren kamfanin zirga-zirgar maniyata aikin hajji da umara wato Iminasta Travels and Tours suna sanarwa da maniyata aikin hajji cewa hukumar Saudi Arabia ta shirya tsaf domin gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2025. A don haka ne kamfanin Iminasta Travels and Tours Limited ke sanar da ku sun yi kyakkyawan tsarin fara karɓar kuɗin ajiya wato adashin gata ga maniyatar aikin hajjin shekarar 2025 mai zuwa. Sun tanadi ragi na musamman inda za su zabtare kaso 10% ga waɗanda suka fara saka kuɗin ajiya a asusun kamfanin. Ku dai ku garzayo kamfanin Iminasta Travels and Tours, kamfanin da babu wuru-wuru. Adireshinmu na lamba 450 Tukuntawa kan titin Gidan Zu. Don neman ƙarin bayani 08099996712. Za ku iya samun mu akan email address ɗinmu na iminasta@yahoo.com.
Marala sai bana mata shirya domin sauƙaƙa muku aikin haji.
Jihar Kano ta Abba Kabir ce, municipal ta Bashir sanata ce.
Tabbas, ina 'yan birni masu rajin sauya gyambo kafa, kuna ina masu fatan yi wa birnin Kano wankan tsarki? Ku zo ga soso da sabulu hannun matashi Bashir Sanata. Wanki birnin Kano daga jagwalgwalan waɗancan ina da ƙasa mu ce fanar. Masha Allah, sa'i yayi. Hukumar zaɓe ta jihar Kano ta yi kiɗan kugen a fito a fito a fito zaɓen shugabancin ƙananan hukumomi na wannan karo. Ita ma NNPP ta Madugu Rabi'u Musa Kwankwaso jan hali jan aiki da ɗabi'ar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na laliban mafi dacewa ta tasa gaba dagar neman shugabancin karamar hukumar birnin Kano tsakanin zawarawa. Mu kuma nan mun ce ga Honorable Bashir Sanata, ɗan amanar Madugu, ɗan Kwankwasiya kafi gaban dawo dawo. Yayin kuro mu tattari ranar zaɓe mu damƙa mishi tikiti mu ga aiki da cikawa. Na tabbata gwamnatin majalisar karamar hukumar birnin Kano hannun Bashir Sanata kamar kumba ne kamar katanta da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamarat Aminu Abdulsalam da kuma jam'iyyar NNPP. Abba gida gida amanar talaka. Wannan saƙo ne daga mai kishin ƙaramar hukumar birnin Kano, Salisu Abdullahi Manaja.
Yana da kyan niyyar alkhairi da tanadin da ya yi wa matasa.
Municipal ta Bashir sanata ce.
To barkanmu da dawa. Kamar Bello Basi Fage, cikin makon nan sai muka ji wani labari da akalla 'yan Najeriya sace labarin babu daɗi. Akwai jiragen fada shugaban ƙasa, jiragen Najeriya. Na ji an ce ma har da wani sabo dal a ƙasar China. Akwai wani kamfani a China da ya kulla yarjejeniya da gwamnatin Najeriya, kuma daga baya gwamnatin Najeriya bata cika wannan yarjejeniya ba. Shine suka garzaya kotu a Faransa, kafin nan an je America ana ta shari'a dai. Yanzu kotu ta ba su dama, an ba su dama an ce su riƙe jiragen Najeriya a duk inda suke, su riƙe su zuwa abin da hali yayi. Wai ni da masu sauraro ya kamata mu fahimci ya abin nan yake ne.
To Muzammil, na farko dai wannan bashi da ake magana bashi ne ma wanda ake magana jihohi sun ci. Har yanzu ba a zo dagar da shi babbar giwa ta ci ba daga shekara ta 2015 kawo yanzu. Turu bashi, turu uban watan da.
Wai bashi ne kai wannan batun?
Eh mana, ai magana bashi ne. Ana maka magana wannan jihohi da suke da daurin gindi da aka yi kwalabo da gwamnatin tarayya suka ciyo. In aka biyo wanda babbar giwa ta ci, ina tabbatar maka yanzu abin muke biya yanzu. Shi yasa dan Najeriya yanzu shi da ka san abin da ake bature ya ce modern slavery. Ka gane ko?
Bautar zamani.
Yes, ai bauta muke a zamanance. Shi yasa kuɗin America kwandala ɗaya shine zaka yi aikin naira 600,000 da 500. Ka gane ko? Yayi daidai da wancan kuɗin. Ka gane ko? To kaga kai ba sai an gaya maka cewa ɗan America mu da guda ɗaya darajarsa, purchasing power na shi ya ninka ka sau 500,000, kuma mutum ne kai kamar shi. Ka gane ko? Amma saboda tsantsar cuta da shugabanninka suka yi maka, sai ya kasance yunkurin da zai guda ɗaya sai kayi guda 500,000 sannan zai daidai da nasa.
600.
Da 600. Ka gane Ko kaga ba sai an gaya maka bauta kake ba. To saboda haka wannan ka gane so matabu ne, ana magana bashi da kusan jiha ɗaya kawai ta ci, wato Ogun State. Ba a zo sauran jihohi ba irin su Kano, irin su Kaduna, irin su ina ne, ka gane kuɗaɗe ne da yawa.
Ka ce Kaduna ne su Sanata Shehu Sani suka hana?
Ai shi yasa doka ta ce, na tabbata yanzu idan barista ta zo zai ƙara elaborating abin ya fito da shi yadda ya kamata. Doka ta ce gwamnatin jiha ba za ta ci irin wannan bashin sai an haɗa kai da majalisa ta amince, sannan da sahalewar gwamnatin tarayya, saboda abu ne wanda zai iya shafar ƙasa ko da a ce ba ƙasa ita ce ta je ta ciwo kai tsaye ba.
Eh, za mu je ɓangaren doka.
To bashin da ake bin gwamnonin nan, Muzammil, ba ƙananan kuɗaɗe ba ne, sun yawa da yawa. Zan iya tunawa Serap kwanakin baya take ba wa shugaban ƙasa Tinubu lokaci cewa lalle lalle ya bibi gwamnonin nan da suka ci bashin. Kuma fa wannan bashin ba fa na yanzu ba ba. Na yanzu sun ci nasu, na baya daga wajen shekara ta 2016 ake, a lokacin uban watan da ne aka yi wannan abu. Ka gane ko lokacin da su ma gwamnoni suka tsaya su ma suka baza hajarsu suka ciwo bashin da babu inda ake da shi. Ka gane ko Muzammil, ana bin Najeriya bashi in ka hada da gwamnoni da waɗanda aka ciwo lokacin babbar giwa ya fi dala biliyan 100 da wani abu. Ka gane dala miliyan 100,000 da wani abu.
La hawla wala quwwata.
Muzammil, ina kuɗin nan suke? Ina kuɗin nan suke? Ya kamata a ce shugabannin da suka hau kan mulki yanzu su dakatar da gaya mana cewa sun gaji barna. Ina jin mataimakin shugaban ƙasa a bayanin da ya a wancan lokacin a Abuja nan yana magana cewa inda an san yanayin da suka sami economy din Najeriya da ba wanda zai musu magana. Ba ku san mutanen da suka jefa economy din haka ba? Me yasa kuka ƙyale su? Talaka kuke jira ya zo ya kama mutanen nan ya fito da waɗannan kuɗaɗen? Magana fa ake Ways and Means kawai, Muzammil, mutanen nan sun an buga musu kuɗi ya kai tiriliyan 26.
La hawla wala quwwata.
Babu sanin majalisa, baya cikin kasafin kuɗi. Kuma ku zo kuna gaya mana cewa kun gaji ɓanna? Ba ku san inda mutanen nan suke ba?
An dawo da kuɗin?
Ka gane wani an da su waye waye ana ma magana gwamnatin Tinubu tana wannan maganar, sai dai a zo ina jin mataimakin wannan NSA, National Security Advisor, kwanakin baya yana gaya mana cewa da an san halin da suka gaji Najeriya. Shin talaka kuke son ya je ya gyara halin? Duk mai hankali ya san an gaji ɓanna ba ta wasa ba a zamanin Buhari. Amma me kuka yi wajen bibiyar ɓarnar? Duk waɗanda suka yi ɓarnar nan ba wanda ba a san inda yake ba.
Kana ga akwai wani abu da iya dawowa da shi?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai ba su fi ƙarfin doka da oda ba, ba su fi ƙarfin komai ba. Shi yasa ta ya kake tunanin Muhammad Buhari zai iya kallon Tinubu ya ce yana ba daidai ba? Ta ya kake wannan tunanin? Gwamnatin sa da idan aka tsaya aka mata fiɗa sarkin fawa, wallahi Muzammil, ba zai kai ba. A gwamnatin sa ne ba a taba abun kunya, ba a taba abun kunya irin wanda da ake daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023. Ba a taba abun kunya duniya ba.
Kamar yaya abun kunya?
Muzammil, a zamanin Buhari ne fa shugaban da zai jagoranci, wato chairman board member na EFCC, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, aka kai wa majalisa shi ya nuna cewa takaddunsa ya nuna cewa ya gama firamare shekara 2 kafin a haife shi. Shekara 2 kafin a haife shi. Wannan ba abun kunya ba ne ba, Muzammil?
Kuma wannan laifin Buhari ne?
Ai ina gaya ma idan za ba wa yake tuka motar, babu dalilin da zai sa a ce ga direba yana tuka ka a mota, direban ka ne yana tukin ganganci, ka jiyo a ce laifin fasinja ne. Ai ba aikin adalci ba ne.
Shekara 2 kafin a haife shi.
Kafin a haife Gashi very clear, gashi kaga in black and white muna gani.
Ya gama firamare. Kuma gashi a takardar.
Ka gane ko in black and white mutanen nan suka kashe wajen dala biliyan 1 a aikin Mambila. Dala biliyan 1 a aikin Mambila, babu aikin Mozambique, babu aikin. Mutanen nan suka zo suka yaudari mutane a harkar Barfort. Mutanen nan suka je suka ɗauko jirgi aka zo aka kawo shi da sunan Nigerian Air. Gwamnati ce wacce in za a tsaya a mata fiɗa sarkin fawo, Mozambique, ba za ta kai ba. Ka gane ko to maganar wai mu yanzu ana duba mu ana ce mana wai an gaji economy mara kyau, an raina mana hankali. An ɗauke mu ba mu san me muke ba. Shin jira ake mu zo mu binciki waɗanda suka yi wannan ɓannar? Ina waɗannan kuɗin? Ina waɗannan kuɗin suke? Saboda haka magana ce ta gaskiya, in babu haɗin baki tsakanin gwamnatocin Najeriya, ya kamata gwamnatin Tinubu ta baza koma akan gwamnatin Muhammadu Buhari. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ya kamata gwamnatin Tinubu ta bibiyi gwamnonin da suka yi mulki tare da Buhari. A bibiye su. A dalilin da zai sa wannan kadarar tasu ce, ba abin da zai shafi talakan Najeriya. Jirage ne guda uku aka ɗauka. Jiragen da mu mun san ma liability ne a wajen ba sa wa talakan Najeriya komai. An ɗauki Falcon 7X wanda kuɗin shi ya kai wajen dala biliyan 20 zuwa dala biliyan 23, da kuma Boeing 737 slash 7N6 BBG series, shi kuma kuɗin shi ya kai wajen dala miliyan 106,000. Sai kuma Airbus A330, kuɗinsa ya kai wajen dala miliyan 18. Amma kuma abun mamaki, Muzammil, a cikin jiragen nan in ka cire Boeing 737 babu wanda ya kai dala miliyan 100. Amma kuma an kashe daga zuwan gwamnatin Tinubu, abin da Peter Obi yake magana, an kashe wajen dala miliyan 100 kawai running cost, kuɗin da aka yi maintaining waɗannan jiragen.
Maintaining.
Maintaining.
Kula da su da gyara su.
Kula da su. Wanda jirgi guda ɗaya sabo kar Airbus ɗin nan A330, Mozambique, duka duka bai wuce dala miliyan 20 ba.
Bai wuce ba Falcon da ake magana 7X, bai wuce tsadar shi kololuwa dala miliyan 23 ne. Boeing ne kawai ya kai dala miliyan 106. Amma a cikin 'yan watanni da ba su kuta wata 12 ba, Mozambique, jiragen nan kawai an kashe musu wajen dala miliyan 100. Kuɗin da za a iya siyan jiragen nan guda biyu. Kaga ba su da wani amfani a wajen talakan Najeriya. Kawai abin da muke gudu, mun san cewa wannan bashin da suka ci bashi ne waɗanda mu muke biya, mu za mu biya. Kamar yanzu yadda ake gana mana azaba akan sai mun biya. Ba su karan kansu suke zana ba, a bibi waɗanda suka ci bashin ba, Mozambique, akan su biya, a'a, talaka aka dawo kan shi. Idan da kana zuwa ka sai man naira 3,000, Muzammil, na san lokacin da nake zuwa 3,000 da mota in sha mai a cika min ita, Muzammil, yanzu wallahi sai na ba da 40,000 da wani abu.
La hawla wala quwwata.
40,000 da wani abu, naira 37,000 da wajen bakwai, Muzammil. Waccan musifar da aka kyankyashe min ce aka fara fanshe ta a kaina.
Yau 38 na.
Ka gane ko?
Subhanallah.
Mashin, Muzammil, mashin ina zuwa da mashin in ba da naira 500 a cika min shi, yanzu sai ka ba da naira 3,000. Saboda haka waɗannan musifin inda a ce zai tsaya iyakansu, Mozambique, da ba mu da damuwa a haka. Amma me kanmu abin yake dawowa kuma mu muke zama mu kyankyashe shinkafar da kake siya naira 7,000, yanzu sai ka ba da naira 80,000 da wani abu. Ka kalli ratar ta wuce hankali. Kuma mutumin nan haka kawai ya rinka ciwo bashin nan, babu abin da aka yi da bashin nan.
A ba ka ce ba abin da aka yi da shi. Ai akwai guraren da aka yi aiki.
Ai sai ka gaya min, ai aikin jarida kake, yanzu sai ka gaya min an yi kaza da shi, an yi kaza da shi, an yi kaza da shi.
Yanzu layin dogo da aka yi na jihar Legas da tashar jirgin ƙasa ɗin nan da aka yi, ga tituna da aka yi wanda kuka ce a jirgi.
Na ina? Na ina wani layin dogo na jihar Lagos? Shine tiriliyan 70 da wani abu.
A ban ce shi da tiriliyan ba, amma dai shi ma da kuɗi aka yi shi.
A'a, da kuɗi aka yi shi, amma ina maka magana tiriliyan 70 da wani abu, kana magana aikin da bai kai tiriliyan 2 ba. Ka gane, kaga ba haɗi, ba haɗi, Mozambique. Saboda haka ni abin da nake gani shine idan da shugaba Tinubu yana son gyara wannan akwalan takun, abu ne mai sauƙi. Gwamnonin nan suna nan, an san me aka yi da kuɗin. Wato babu inda ake tiresin ƙarya irin harkar gwamnati, Mozambique. Rainin wayo ne a zo a ce maka kuɗi ya ɓata a gwamnatance. Abu ne kayi kaza kayi kaza, ba a kashe kuɗi a gwamnati da ka. In an kashe kuɗi a gwamnati akwai takardu da suke yawo, sai an gane daga ina ɓanna take. Shi sa duk sanda ka ji an ce maka kuɗi ya ɓata ko an rasa me ake da shi, an so a raina wa talaka hankali ne.
Wanda aka ce biri ya cinye fa.
A duk rainin hankali ne, a duk a zamanin Buhari aka kirkiro waɗannan abubuwan. Ka gane ko? Shi sa na gaya ma wallahi gwamnatin Buhari daga shekara ta 2015 zuwa da 16 ko fim aka yi ta sai ka ce daraktan nan bai san me yake ba, kwata kwata bai san me yake ba.
Allah ya kyauta.
Na gaya ma wallahi a tarihin duniya ban taɓa ganin lalacewar mulki irin wannan ba. Ko ɗan firamare ka ɗauko monitan aji ka bashi Najeriya, wallahi ba zai mulki wannan. Wallahi Muzammil, bari in gaya ma, mutanen da suka yi wannan mulkin wallahi tallahi ko firamare bai kamata su kula da ita ba.
Ba fa a san yadda ƙasar take ba.
Ba ma su kaɗai ba, da yawan gwamnoninmu da 'yan majalisunmu ko aji ɗaya bai kamata ka ba su wannan su kula da shi ba, saboda ba su san ma me tsarin gudanar da shugabanci ba. Tunaninsu kullum shine shugabanci dama ce ta su azurta kansu da 'yan uwansu. Shi yasa duk wanda ya samu mulki zaka ga ana taya 'yan uwansa munna, ana taya shi munna, ba don komai ba, 'yan uwansa sun san sato musu za a ba su, masu zuwa su taya munna sun san satar za a yi. Inda aikin al'umma suke, idan aka baka mulki kamata ya a zo ana taya ka jajiya zaka sauke haƙƙin al'umma. Shi sa nake faɗa tun daga shekara ta 2015, ko kuma in ce tun daga 1999, babu wani mai mulki wanda bai cuci talakan Najeriya ba. In kuma akwai shi, in musulmi ne ya zo ya ɗaga Ƙur'ani ya rantse da Allah bai cutar da talaka ba ko bai saci kuɗin talaka ba.
To ai abun ne da yawa inda mutum ya kuskure, inda mutum ya daidai Allah ba shi lada, in ya kuskure sai a ce a yafe masa.
In kuma Kirista ne ya ɗaga Bible. Ka gane ko? Shi yasa
Ai dan adam tare yake bai cika 10 ba.
akwai wani ambasada da ya taɓa wani bayani kuma na yarda da shi. Ya ce kamata ya yi dukkaninmu gabaki ɗayan mu nan a kama mu, taron barayi ne kawai.
In ji ambassador a nan Najeriya?
Da kansa ina ji ina ka gane?
Ambassador Ibrahim Kazaure
Ka gane?
To.
Ka gane? Yace
shi ya faɗa, tsohon ministan Jonathan.
mun cuci Najeriya, mun cuci Najeriya, ƙasa mai arzikin da babu arziki irin nata a duniya, amma talakan ƙasa yau an bashi da rigima abinci, kuma da gangan Allah bai ɗora masa ba. A'a, ana ganin cewa za a fi daɗin sarrafa shi in yana wannan yanayin, za a ji daɗin sarrafa shi in yana wannan yanayin.
Allah ya kyauta.
Amma
Barista, batu ake na wannan rahoto da ya fita, jiragen Najeriya guda uku, a wani kamfani a China ya nemi kotu a Faransa ta bashi dama ya kame wa Najeriya, kuma an bashi dama ya riƙe waɗannan jiragen saboda wasu yarjejeniya da aka kulla da wannan kamfani da Najeriya, amma Najeriya bata iya cika wannan yarjejeniya ba na wasu ba su suka ko wani aiki da wasu gwamnatocin jihohi suka yi. Ta fuskar doka ya tsarin abin yake, barista, tunda abin ya shafi kotu?
Kafin in je na, ina son ɗan tofa wani abu a abin da Kwamarat Basi ya faɗa.
Na'am. Ya faɗa.
Wato batun cewa shi talaka ana tsoma shi a masifa da talauci da yunwa don a sarrafa shi. To da akwai ɗan gyara a nan. Ai duk mutumin da yake jin yunwa, duk mutumin da yake cikin talauci da ƙaƙa na kayi, to a iya wuya yake.
To.
Bom ne da koyaushe zai tashi. Kuma su waɗanda suke ba da shawara a ɗau wannan matakin da za a ƙaƙaba wa mutane, a ɗaura wa mutane silke na tsiya Ka fuskanta ko? Ai abin da suke so shine yau in aka haɗa mutum da talauci, akwai yiwuwar duk wani aiki na rashin makarimul akhlaki zai aikata shi. Akwai yiwuwar duk wani ta'addanci da kake ji mutum zai je ya aikata shi. Saboda haka wannan talaucin da suka sa sun lalata tarbiyyar 'ya'yan mutane maza. Duk inda ka fitar da waya, ba wai a Kano ba, kusan ko ina a Najeriya kana ɗarɗarɗin kada a buga ma wuƙa a kwaci. Sakamakon waɗannan policy ɗin da bankuna na ƙasashen waje suka kakaba mana, yau 'yan mata da zawarawa da matan aure da yawa an mai da su karuwan ƙarfi da yaji. Saboda me? Wata za ta yi ta tiƙar rawa a waya ta bayyana tsiraicinta kowane iri saboda TikTok ta bata kuɗi. Ka fuskanta ko? To saboda haka shi bature da isa shugabanninmu suka zo da waɗannan abubuwan sharɗa, a janye tallafin kaza, a ƙara kaza, a ƙarya darajar kuɗi, duk wannan abin da talaka yake ciki sun san zai faru a ciki. To saboda haka masu mulki da suke cewa kamata i irinsu irinsu a ce suna kurkuku, ba ƙarya suka yi ba. Ka fuskanta ko? Tunda har yanzu bacin Ibrahim Kazaure, ka gane ko? Shi da ifito isa mu ƙarfin gwiwa ifaɗa aka yi admission, Allah isa kamar da alkhairi. Kwanan nan gwamnan Kaduna, ka fuskanta, Uba Sani, ya ce su a matsayinsu na gwamnonin Arewa sun yi failing ɗin talakawan Arewa, sun ci amanar talakawa, ba su yi wa talakawansu daidai ba. Ka fuskanta ko? To a daina buya, ba wani ɗan siyasa da zai zo i gaya ma wai shi mai gaskiya ne, ba wani mai gaskiya. Ka fuskanta ko? Da na da da na yanzu a dai daga 1999 to date, ka gane ko, wanda zai gaya ma wai shi halaliyarsa isa a gaba bai saci dukiyar al'umma ba, ko a yanzu ba a haɗa kai da shi a saci dukiyar al'umma ba dai a Najeriya ba.
Ko da wanda 'yan ƙasa suka yi masa shaida suka ce shi mai gaskiya ne?
To wane ne?
Waye shi?
Duk wanda ma aka yi masa shaidar yau da gobe ta nuna ya zalunci 'yan Najeriya. Ka fuskanta ko?
Sorry, barista. Ai, ita gwamnati-
Ai satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan, duk abin da baka sani ba yau da gobe za ta fito ma da gaskiyarsa.
Gwamnatin Buhari ai ta tona asirin mutane da yawa, tawa mutane da yawa tsirara, tawa malamai, tawa talakawa, tawa karan kansa, tawa wanda zai zo da al'umma nan gaba. Shi sa kaga yanzu masu mulki suna cewa ba ƙarya fa nake faɗa ba, saboda kowa ya san maƙaryata ne.
To shi kuma idan ka dawo wannan maganar da aka kama jiragen Najeriya, ka gane, kotu ce a Faransa, wani kamfani, ka gane, ɗan ƙasar China, ka gane, mai suna Zungan Panchang ko?
Na. Zhongshan. Zhongshan ko?
Industrial Investment Limited. A shekara ta 2007, ka fuskanta ko, izo suka shiga yarjejeniya zai managing ɗin free trade zone a Ogun State. Ka san irin menene free abun nan trade zone ɗin nan, shigen irin na wannan bayan airport. Ka fuskanta ko? Sun yi yarjejeniya da ita gwamnatin jihar a shekara ta Ogun ta 2007. Ka fuskanta ko?
Tun lokacin Obasanjo kenan?
Lokacin ya sauka.
To.
Ka fuskanta, sai 2015, kaga gwamnan 2007 ya gama, in ma percentage ne aka karɓa daga hannun kamfani, ya karɓi kayansa alal takadiri. To da sabon gwamna izo sai irusa wannan contract din. A teburin nan na gaya ma akwai wani malami dan siyasa ne, muna hira da shi cewa me amfanin waɗannan kamfaninnika da na cana duk da ake ɗebo su ake abin nan, sai ce barisa ai abu ne guda ɗaya, ai mai mulki ya fi sauƙin satar kuɗi ta nan, saboda kamfaninnika ne, ka gane ko, sun kawo kayan aiki, ga kuɗin kwangila da aka ba su, saboda aka ka ba su wannan kuɗin ba wani percentage, iya kuɗin da kuka yi yarjejeniya da kuma na sata ka an taya musu akai, sai su je su yi ma investment ɗin iya na satar, su zo kuma su yi na aikin. Kaga easily an wuce ta ƙarƙashin surudin EFCC, ba su gane ba. Ka fuskanta ko? To wannan sai gwamnatin Ogun a 2015 ta lalata wannan contract tsakaninta da shi wannan kamfani. To su kuma sai suka je suka kai kara. In baka manta ba, ka fuskanta ko, a shekarar 2022 Najeriya, ka gane ko, ta biya wani kamfani diya irin wannan. Akwai wani kamfani Global Investment Holdings, ka gane ko, shi ma da Najeriya ta ce ta sakan mar, ta jinginar mar a lokacin Obasanjo da kamfaninmu na wutar lantarki Ajaokuta, cewa ta yi concession ta ban masa. Da Malam Umar Yar'Adua izo sai iga cewa ai wannan kuɗin Najeriya ne, wasu barayi suke ƙoƙarin su siyarwa da wasu a kuɗi kankani, sai ilalata wannan yarjejeniyar. To a lokacin Muhammadu Buhari, gwamnatin da ta gabata, ka fuskanta ko, gwamnatin Najeriya ta yarje shiga yarjejeniya ta biya wannan kamfani, ka gane ko, diya, ta kawo ƙarshen wannan contract ɗin, ta biya Dala miliyan 496. Dala miliyan 496. Sakamakon Ajaokuta an karɓo shi daga hannun wannan kamfani an da shi Najeriya. To irin wannan akai. To a inda gidan yake saƙa, ka san duk irin wannan yarjejeniya, ka san akwai wata hukuma a Najeriya mai suna Debt Management Office, ka gane ko?
Hukumar kula da cin bashi haka.
Cin bashi. To a ƙarƙashin a sashi na 21, 24 da 27 na wannan doka, ka gane ko, ya gindaya wasu sharaɗai. Na farko, duk wanda zai ciwo bashi sai ya samu sahalewar minista a Najeriya. Bacin an samu wannan sahalewar, sannan sai an kawo abin majalisa. Ka fuskanta ko? Majalisa ta aminta cewa a ciwo bashi, sannan kuma sai an samu minista a Najeriya ya ba da garanti. Kamar yanzu shi issue ɗin garanti, ko ni da kai muka yi ma'amala, ana bin ka bashi, na ce a ni na ɗau garantin, idan baka biya ba zan biya. Kaga ka cirewa wanda ake bin bashi rigar kaya ka sawa kanka.
Amma sai an kana da halin biyan.
To ai abin da Najeriya ta ita ta ba da garanti.
Eh.
To saboda haka yanzu jiragen shugaban ƙasa guda uku sun tafi sabis France. Shi kuma a nan Su kuma a nan ga shi sun shigar da ƙara, an ba su dama irin kadarorin gwamnatin tarayya in an gansu ai habzi da su.
Za a yi musu gyara. A kama su.
Shine aka yi habzi da waɗannan jiragen guda uku.
La haula wala quwwata illa
Sannan kuma ba su haƙura ba. Ka gane ko? Sun ƙara ɗaukar ƙafa, sun ƙara zuwa sun filing ɗin wani sabon suit ɗin a America.
Sun ƙara shigar da wata sabuwar ƙara.
Ka gane ko? Ita ma wata kotun a United States ta ƙara ba da umarni duk inda aka ga kadarar Najeriya a cika hannu da ita.
A kama.
A biya wannan kwangila da yarjejeniya da Ogun State ta saba da waɗannan mutanen China.
Wannan kamfani. Kamfani. Sunan kamfanin Zongshen Fuchen.
To ka fuskanta ko?
Eh.
To saboda haka idan ka kalla shi ɗan Najeriya a hannun waɗannan 'yan tsarin waɗanda suke ganin kuɗinsu suka sa suka yi investment suka sai Najeriya, ka gane, za su tuka ta inda suke so. To wallahi sakamakon wannan bashi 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 da suke ci sun kai Najeriya. Mu dai yanzu jihohi da yawa, ka kamar yanzu Kaduna makociyarmu ta kai jallin da albashi da ƙyar take iya biya.
Subhanallah. A yanzu.
A yanzu haka gwamna Uba Sani ya faɗa. Gwamnatin 'yan Rufa'i ta yi gadoji, ta yi titina, ta yi flyovers.
Haka ne.
Mu kuma na gaya ma akwai John Perkins wanda i wannan littafi The Confession, New Confession of Economic Hitman.
Na dai ga littafin Abuja zan siya, kuɗi na suka ƙare.
Eh.
Gaskiya sai ka nemo min littafin nan.
Zan yanzu Yanzu nan muna
Na je gurin matar ga littafai nan. Na ɗauki littafin, ba labari nake baka ba. Na ɗauki littafin na riƙe shi. The Confessions of the Economic Hitman. Na zaro kuɗi zan biya babu. Na haka littafi na yana gurin kamar
Yanzu yanzu nan zan turo ma soft copy.
A ni hard copy nake so.
To shikenan. Kana ji na?
Eh.
Haji Muzammil. Shi abin da ike cewa John Perkins. Ka san shi IMF waɗannan bankunan. Bacin an yaƙin duniya na biyu an gama. Turawa sun karye, sai aka ce to a samo banki da zai tallafa arzikin ƙasashe da zai dinga basu bashi da za su taso da komaɗa arzikinsu. Dalilin da aka yi kenan. Duk Amerika, Ingila, Canada suna daga cikin ƙasashen da suka fi cin bashin wannan bankin. Amma duk wannan abin da za a karya tattalin arziki su ba a sa musu. Kuma shi a ka'ida bayarwar da ake ba wai ka je ka yi titi ko ka yi airport ko ka yi titin dogo ba, ba da shi ake bayarwa ba. A ka'idar da ake bayarwa shine ka je ka yi investment da kuɗin wannan sana'a za ka samu kuɗin da za ka biya wannan bashin. To amma shi wannan mai littafi sai ya ce duk wanda ka gani ya je ya ciwo bashi ya zo ya bige a yin su airport, su titi, su gada, su waye, to waɗannan bankuna ike wa aiki, ici amana al'ummarsa ya karya su. To yanzu irin su Kaduna ba sa iya biyan albashi sai da ƙyar saboda an yi ayyuka an ciwo bashi. Kano Allah ne ya rufa mana asiri, shi isa al'umma su kula. Gaba a ce wani gwamna zai zo ya ciwo mana bashi, izo ice zai titi ko yi titin jirgin ƙasa ko ice zai yi airport, to kowaye kawai kui branding ɗinsa zai zaci dukiyar al'umma.
A baya ba an ce a Kano za
Allah ne ya kiyaye mu. Ai a Kano an zo an ce za a yi irin wannan light train a gwamnatin da ta gabata.
Light
Aka samu wasu al'umma ban san ko suwaye ba suka je Federal High Court.
Civil society, ƙungiyoyin sa kai.
Ka fuskanta ko?
Akwai wacce
Federal High Court ta bada injunction ta hana jihar Kano a wannan lokacin ciwo bashi. Ka fuskanta ko? Kamar yanzu Kaduna, 'yan Rufa'i sai da itsine wa Hunki.
Itsinewa Shehu Sani akan sun tsaya a majalisa sun hana a ciwo bashi.
Shehu Sani.
Ba irin tofin ana tsine da 'yan arewacin Najeriya ba su yi wasu Bukola Saraki ba, saboda sun hana Buhari rawar gaban hantsi wajen jefa Najeriya i karya kashin bayan arzikinta da wajen ciwo bashi.
Su Bukola Saraki sun hana Buhari ya ciwo bashi.
Ai a tenuwar farko su suka hana shi, suka samar linzami, suka takure shi. In arewa suka dinga cewa ai su Bukola Saraki su suka hana Buhari aiki.
Aiki.
Daga ƙarshe da aka zo 2019, aka zo 2019, ka gane, next level, duk su Bukola Saraki ba a ba su sun dawo ba. Baradan da suka dinga hana a ciwo wa Najeriya bashin da zai karya ta, Dino Melaye bai dawo ba, Shehu Sani bai dawo ba, Bukola Saraki bai dawo ba. Saboda haka da aka dawo sai aka samu majalisa, Hunkuyi ma bai dawo ba, yan anshin shata. Sa Ahmad Lawan ice shi ba abin da mai gaskiya zai kawo ma bai rattaba sitam ya ba da dama ba.
Majalisar wakilai baka yaba dan jiga, baka yaba dan jiga ba.
Ka gane ko? Wallahi sai da Buhari ya kai Najeriya ibaro a bashi, ya zo ya kai mana har wuya ya haɗe mu. Ka fuskanta ko? To saboda haka yanzu wannan tsiyar da ka fara gani an fara kara kadarorin Najeriya, wallahi yanzu aka fara.
Wai nan gaba
Mu fatan da muke, kada Allah i kawo lokacin da za a zo kuma a ce an fare wa 'yan Najeriya ɗauki ɗaiɗai, ana sake mai da mu ƙangin bauta.
To yanzu me kake jira? Haba barista.
A'a, physical bauta, physical, physical.
Wace bauta kake jira amma bayan wannan ma physically ce. Babu zahiri irin wannan. Ka samu ₦1,000 ta zama ₦10.
Allah ya kyauta.
Ai bautar ce ai.
Saboda haka ka fuskanta ko? Ai na gaya maka. Na gaya ma a kan teburin nan lokacin da ake cewa ana hado da maza a tafi zanga-zanga, na ce wallahi Bola Tinubu ba zai iya dawo da subsidy ɗin nan ba.
Ka faɗa.
Saboda sharaɗan da su IMF da ragowa waɗanda suke son talaka idawwama a cikin wannan hali kenan suka bayar. Sai ka karya naira, sai ka karya purchasing power ɗin talaka, sai ka janye tallafin mai, ka janye tallafin karatu.
Allah ya kyauta.
Kuma yanzu kwanan nan nake karanta wani abu, an kai jallin da wasu 'yan ƙasashen waje za su zo su sa hannun jari a jami'o'inmu na federal gamman ba.
A jami'o'i. Za su zama nasu?
Wanda kuma a nan teburin na taɓa gaya ma, in ba a yi sa'a ba aka wayi gari wata ran aka sami mara kishin al'umma, wallahi sai an shiga jami'o'in nan an fara datsa ta fulotai fulotai.
Mako mai kamawa kai mana bayani akan wannan, saboda yanayin lokaci barista sai dai ka sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum. Allah i maganta wa Najeriya wannan halin da muke ciki.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah ka kuɓutar da mu daga wannan kaka na kayan. Allah mun gaza. Allah ka tallafe mu. Allah ka kawo mana canji nagari. Allah ka kawo mana shugabanni nagari. Kai kuma talaka, ka kiyayi karɓar taliya, ka kiyayi karɓar talaka.
Ai ya ji a jikinsa barista.
Ai to ai matsalar ma abun ne guda ɗaya, duk jam'iyyun rubabbu ake tsayawa.
To Allah ya kyauta.
Ba wani mutum da zaka gani an kawo wanda zai ce na talakawa ne so ike ya haifa. Kai shi talaka wani sa'in inda aka yi monopolizing ba ma.
Barista. Allah ya kai mu sati baka. Amin amin. Kwamar sallama.
To yanzu ga Kano nan ma financially an yi disqualifying din duk wani talaka wanda yake da niyyar ya zo ya abin kirki. Ka gane, financially an yi disqualifying din sa, pub din takarar kansila ₦5 miliyan. Hauka mutum yake, yana da ₦5 miliyan zai zo ya wani takarar kansila.
To Allah ya kyauta.
Kafin yi sallama Muzammil, akwai ɗaliban law na jihar Kano, Muzammil.
Eh. No. No.
Suna cikin wani mummunan yanayi da tashin hankali.
To subhanallah.
Ta kai ga kuɗin registration na law school yanzu za a rufe, kuma dab ake da rufewa zuwa sati mai zuwa. A da ana biya musu, yanzu ba a biya musu.
Subhanallah.
Suna roƙo an yi musu screening, suna roƙo ko da bashi ne a ba su. Gwamnati
To a kira ga mai girma gwamna, na ga yana biya wa ɗalibai tallafin karatu.
yawwa, ya kamata a duba, ya kamata a duba da Allah da Annabi a taimaka musu, ko da bashi ne, mutum in ya fara aiki sai ya biya.
Kamar last year ma ai ya biya musu.
To Allah ya kyauta.
Eh, kamar gwamnatin Kano na san shekarar da ta wuce ta dawo da biya da an tsayar.
Ta biya. To mai girma gwamna, shirin ɗorin ɓoye na roƙonka a daure a taimaka.
To kuma ni ma akwai wanda ya ce shirin ɗaurin ɓoye ya yi kira.
Eh, a biya musu.
Ka san an mai da hankali rigimar faɗa irin na su Ɗorayi da shauransu. To yanzu ta dawo cikin gari, Sheshe, Kwanar Goda, a satin da ya wuce an saci waya ta fi ta miliyan 5.
Daba. La haula wala quwwata.
Aka ce a nan wajen Lungun Kurna.
Wai na jami'an tsaro to.
To ai shine jami'an tsaro, kwamishinan 'yan sanda tunda ya zo yaki wannan abin ya ƙara.
To Allah ya kyauta eh. Ba lokaci eh.
Kuma muna ƙara tuni mai girma gwamna, kwamiti da aka ce za a bibi zalunci da aka yi a yayin zanga-zanga.
Ba lokaci. Mm. No.
Akwai waɗanda ba su ji ba su gani ba, an kashe musu al'umma.
No.
Ya yi kamata a bibi waɗannan abubuwa. Muna ƙara tuna wannan abun, ba mu taɓa daina magana akan shi ba.
To Allah ya kyauta. Mai sauraro, a madadin shi kansa barista Umar Usman Dan Baito, Kwamar Bello Basi Fage, sai Honorable Amana Lad ɗaya ɗan yi balaguro. Akwai ma'abociyar wannan shiri Halima Usman Gadan Kai, muna godiya, Allah ya saka alkhairi. Abba Haruna Idris a kowane mako yake tace wannan sauti domin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.